Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Kimiyya a Hausa. Darasinmu na yau shine yadda za a iya gano wasu muhimman angles ba tare da an yi aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. Farko za mu duba abin da muke kira sine wave. Menene sine wave? Wannan layin da muke gani haka shi ake kira y-axis, wato wannan layin da ke tsaye. Shi kuma wannan da ke kwance shi ake kira x-axis. In mun duba duka wa'innan angles ɗin namu daga 90, 180, 270, 360 su ne suke akan wannan layi da ke kwance. Shi kuma wannan layi da ke tsaye muna da 0, minus 1 da 1 su ne a kan shi. So ko da yaushe shi sine wave yana farawa ne daga 0 zuwa ya meeting wannan angle 180 degrees har ya haɗa complete cycle. So mun san daga nan 0 zuwa nan shine 90 degrees. Me yasa nan gurin yake angle 90, wato 90? Saboda wannan layin ya zo ya taɓa wannan da ke kwance a ƙasa at exactly perpendicular. Abin da yasa muke kiran shi perpendicular, wannan layin ya taɓa shi kai tsaye ba tare da ya sha giɗe ba, wato nan gurin angle 90 ne. Kuma mun san 90 daidai yake da pi all over 2, wato 180 rad, pi rad daidai yake da 180 degrees. To tunda mun san pi daidai yake da 180, to pi over 2 daidai yake da 90 kenan. To sin 90 degrees is always equals to 1. Me yasa sin 90 yake daidai yake, me yasa yake 1? Shine in mun kalli wannan graph ɗin namu, shine wannan sin 90 ɗin ya tsaya ne a daidai saitin 1, shi yasa sin 90 yake 1. In mun duba daga kuma nan 90 degrees muka ƙara wata 90, za mu samu 180. So 180 shi kuma daidai yake da 0. Sin 180 is 0. Dalilin ma'anan shine in mun duba ya faɗo ne a daidai kan wannan layin da ke 0. So duk wani number da za ta faɗo kan wannan layin daidai yake da 0. Daga 180 in mun ƙara wata 90, abin da za mu samu 270. So 270 shi kuma ya faɗo ne a daidai wannan layin da ke minus 1. To shi yasa sin 270 daidai yake da minus 1. So yanzu tunda mun ce sin 270 daidai yake da minus 1, yanzu za mu buga shi mu gani. 270 sin ya ba mu minus 1, wanda shi ne mana daidai, wanda shi ne daidai da wannan sin 270 is always equals to minus 1. So daga 270 mun ƙara tarawa da wata 90, wato 90 degrees, za mu samu wannan 360 ɗin. Shi kuma 360 daidai yake da 2 pi. To sin 360 shi kuma daidai yake da 0. Sin 360 kenan. Me yasa yake 0? Saboda mun duba sin 360 nan ta faɗo ne a daidai wannan layin da ke 0. Shi yasa ko da yaushe sin 360 daidai yake da 0. Yanzu wannan shi kuma shi ake kira cosine wave. Me bambancin cosine wave da sine wave? Shi cosine ko da yaushe yana farawa ne daga 1. So in mun duba daga 1, ya fara daga 1. So daga 1 zuwa wannan 90 degrees ne. So daga wannan 90 degrees ɗin kuma mun riga mun sani a baya shine 90 degrees ɗinmu daidai yake da pi all over 2. To shi kuma cos 90 daidai yake da 0. Dalilin mu a nan shine in mun duba ita cos 90 ta faɗo ne a daidai kan wannan line da ke 0. Shi yasa cos 90 degrees is always equals to 0. So daga wannan 90 in mun ƙara wata 90 za mu samu wannan 180, wanda kuma ita daidai take da pi. So ita kuma cos 180 degrees daidai yake da minus 1. Dalilin mu a nan shine wannan cos 180 ɗin ta faɗo ne a daidai kan wannan line da ke minus 1. Shi yasa ko da yaushe cos 180 daidai yake da minus 1. Yanzu tunda mun gane cos 180 daidai yake da minus 1, Bari sai mu buga shi a calculator domin mu tabbatar da wannan value ɗin. So bari mu goge lissafin ɗazu. So yanzu 180 cos minus 1. So cos 180 daidai yake da minus 1, wannan kenan. So daga wannan 180, in mun ƙara wata 90 a kan 180, za mu samu wannan 270 ɗin. 270. Cos 270 shi kuma is always equals to 0. Me yasa yake 0? Saboda cos 270 ya faɗo ne a daidai kan wannan layin da ke wannan 0 ɗin. Shi yasa in muka buga cos 270 za mu samu wannan 0. Next, daga nan mun ɗora wata 90 akan wannan 270, za mu samu 360, wato 360. Shi kuma cos 360 daidai yake da 1. Cos 360 daidai yake da 1. Dalilin mu a nan shine in mun duba ya tashi ne daga wannan layi haka daidai setting y is equals to 1. Shi yasa cos 360 daidai yake da 1, kuma mun sani 360 daidai yake da 2 pi, tunda pi ɗin 180 ne. Nan muka kawo ƙarshen darasinmu a yau. Kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu na harshen Hausa. Sannan za ku iya mana comment dangane da waɗannan darussa namu na yau da kullum, ko kuma wani abu da ya shige muku duhu akan wannan lissafi, ko wani shawarwari na musamman. Mun gode. Ni ne naku a kullum, Yakubu A. Hassan Ikara. Mun gode.